Jama'a mutane na Nijar, ina gaida ku. Ina fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Yau na hito zan magana bisa maganganun da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi lokacin da ya zo Tawa. Kuma maganganun da Abdurrahman Tchiani ya yi lokacin da ya zo Tawa, duk inda ya je suna yake yi fanni-fanni. Yana magana da Turawa waɗanda sun kai mulkinmu. Yana fahimtar da mutane abun da ya sa ko da wani lokaci yana ɗauko zancen Turawa. Shi ne ya sa nake so in yi ma mutane magana ni ma, don in gaya musu ma wani abu wanda shugaban ƙasa da kanshi bai fahimtar da mutane wani bi ba yadda ya kamata kowa ya gane. Ni za ni hito kiri-kiri, tunda shugaban ƙasa bai iya ya hito kiri-kiri yadda mu muke iya mu hito kiri-kiri kawai a baza ta. An ka ce a hige kaza, ya hi. Shugaban ƙasa da ya zo Tawa ya yi magana, har ma ya yi magana bisa ga wani jirgi da base, jirgi na yaki da kuma base wadda take wajen Parc W na Turawa masu mulkin mallaka ta ƙasanmu wanda sun ka tahi, sun ka hita Nijar zuwa Chadi, daga baya sun ka kewayo, sun ka dawo kusa gare mu saboda su zama muna barazana. Tambayar da ya kamata kowa ya yi ta, kowa ya saurare ta, kowa ya gane ta, ita ce nake so in hiddo yau, kowa ya gane ta. Wanda yake so ya gane ta, ya gane ta, wanda bai so ya gane ta, kai ya gane ta. Ba wani laihi ba ne. Mutane na Nijar baki ɗaya, ku nake ma magana haka. Akwai waɗansu mutane da suke cewa maganganun da nake yi ina yin su don saboda ina samun kuɗi, Abdurrahman Tchiani yana biya ni, ko a ce Nijar tana biya ni. Babu wanda yake bani ko sisi. Ni dan gaskiya ne nake zani bin gaskiya. Kuma ban ce akwai waɗansu mutane wanda sun ka yi mu gaskiya ba. Amma cewa nake gaskiya wadda na sani ita ce za ni yi ma publicité, ita ce za ni yi gwagwarmaya bisa gare ta. Ban taɓa yin maganar harka ƙasa ko wata harka ta gaskiya cikin abun da ya kumci ƙasashe in ba wanga lokaci na Abdurrahman Tchiani ba. Abun da ya sa na gode ma Ubangiji da ku gane da ba ku gane ba. Za ni dawo. Menene ya sa ko da wani lokaci shugaban ƙasa yana gaya wa mutane cewa Turawa suna nan suna ta neman komai da komai da komi yadda za su yi su bata muna tahiya, su bata muna ƙasa? Ina zuwa. Wane na cikin mutanen Nijar waɗanda shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake yi ma magana? Ku talakawa, na roke ku, abakkaina, kannaina, yarana, jikokina, ku yi partage kin video kin nan ya je ko'ina, saboda maganar da Abdurrahman Tchiani ya yi ba mu ya yi ma ita ba. Kuma duk wannan maganganu da ya yi su Tillabéri, ya yi su Yamai, ya yi su Tawa, ya yi su Diffa, zai yi su Agadez, zai yi su Arlit, ya yi su ko'ina, ba da mu yake ba. Amma mu da kanmu za mu yi ta magana don saboda mu gada ma wadancan waɗanda yake yi ma magana da cewa mu ma mun gane, mu da talakawa, mu da ba mu san siyasa ba, ba mu san komai ba bisa ga harkar siyasa, amma mun gane menene ake nihi. To gashi abun da ake nihi. Mu da harin Nijar, karya ce ake yi. Mu bayu, bayu ne. Afirka bayu ne. Bayu. Kun san abin da ake ce ma bawa? To mu bayu ne. In kuma yanzu lokaci wanga, tunda ba a san bayu ba cikin wanga lokaci, zan dawowa. Mu kaman serviteur ne. Serviteur wanda yake maka aiki.
In ka ce yi shara, zai shara. In ka ce yi wanki, zai wanki. In ka ce yi abinci, zai abinci. In ka ce wanke mota, zai wanke mota. To kun ga yadda Nijar take, ta yi shekaru da shekaru da shekaru. Nijar serviteur ce. Uwayenmu da jikokinsu wanda an ka yi mallakarsu a lokacin da Turawa sun ka kama Nijar da karhi da yaji. Il faut que ku gane, Turawa da sun ka zo sun hi mu karhi, sun ka rarraba mu, kuma da ko da sun ka zo ma mu ma rarrabe na, rarrabe na mun kai, da sun ka ga mun rarrabe sai sun ka bar mu wuri guda. Amma yau tahiyar da ake ciki cewa so ake, ko da yake akwai jahilai, akwai 'yan banza, cikin gwamnati ma akwai su. Babu inda babu su cikin ƙasar Nijar, babu inda babu su cikin Afirka. Amma abun da shugaban ga yake so ya gaya mutane mai muhimmanci ne. Kuma na san akwai abokan shi da yawa wanda suke tare da shi wanda ba ma su ma mutane su gane menene wagga tahiya. In ya ci amanar Nijar, Ubangiji yana kallon shi. In kuma bai ci amanar Nijar ba, Ubangiji ya kara mishi karhin giwa, kuma in zai bar duniya, komin shekarun shi da lahiyar shi, Ubangiji ya taimake shi, ya karbe shi cikin aljanna wadda ta hi aljannoni duka. Haka muke fata. To, menene wagga magana da ake yi? Magana ce ta mu masu aiki ne kamar yadda na faɗi. In ka doki mai aiki, wanke mota ya wanke, yi shara ya yi shara, doko takalma ya doko, wanke tuha zai wanke, abinci zai yi, ka aike shi kasuwa. Tunda bai da wani abu, kai ne ga mulkin shi. Kai ne ko yana biyan ka, abun da yake biyan ka bai kai ma wani bi ya ci alhakin ka jikka guda ta yaka baka ko jikka 10 ko jikka 20 ko jikka 30. Amma duk abun da yake so shine za, da ya ce abu kawai yin shi na za ka yi sans hésitation. To shine Nijar take ciki. Abun ya kai shekaru da shekaru. Hakan gane shugaban kasa yake so ya gama mutane. Amma in ya zamanto waɗanga abubuwa da yake faɗi gaban Ubangijin da ya halarci kowa, ya halarci komai, ba haka nan bane a gaskiyan al'amari, wannan kuma tsakanin shi da Ubangiji. Amma abun da na taba faɗi, na kara faɗi ne, na ce a goyi bayan shi, saboda in an ka goyi bayan shi, ku waɗannan wanda yake ma magana, ba mu yake ma magana ba, ba su yake ma magana ba, ku da yake ma magana, waɗannan waɗanda kuke bugan gaba da cewa ku kuna da karhi, kuna da hankali, kun san ko mene, ku 'yan ƙasa ne, ku masoyan ƙasa ne, waɗannan shugabanni wanda suke da wani yanayi, ku da ku yake. Kuma in an ka bi gaskiya, gaskiya ba a mata wayo. In shugaban ƙasa so na yake ya yi ma gaskiya wayo, to ya tuno da Kaddafi, ya tuno da Idriss Déby, ya tuno da abokan shi da 'yan uwan shi. Ina gaishe ku, ina so kowa da kowa ya gane wagga harkar da ake ciki. Ina fatan kowa ya gane, don saboda haka maganganoni na san da kowane lokaci akwai karhin ganewa gare su. Amma a zan ganewa. Vive le Niger, vive Abdourahamane Tiani, vive la République. Ubangiji ya sa mu so kanmu kuma ya sa duk Nigerian su san kamar Abdourahamane Tiani a cikin ayyukan da yake yi da a cikin maganganun da yake yi. Ina gaishe ku.